رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Wa inna Allaha ja'ala ar-rauha wal faraha, lalle Allah ya sanya kwanciyan hankali da farin ciki fi riba wal yaqin, a cikin yarda da hukuncin Allah, a cikin gamsuwa da kason da Allah ya baka da kuma yaqini akan imani da ranar alkiyama. Wa ja'ala al-hamma wal huzna, sannan Allah ya sanya damuwa da bakin ciki fi shakki was suk, a cikin shakka da kuma damuwa, rashin gamsuwa da hukuncin Allah, a nan ake shiga damuwa. Rashin yarda da kason Allah, a nan ake shiga damuwa. Lokacin da ka ɗauka sai ka kamowa ne, sai ka isowa ne, sai ka zama kamar wane, a lokacin ka naɗa gammon ɗaukan bakin cikin rayuwa. Warda bima qasama Allahu lak takun agnan nas. Ka yarda da kason da Allah ya ma, sai ka zama mafi wadatar mutane. وقد تقدم الأثر الذي ذكره أحمد في كتاب الزهد. Malam ya ce hakika ya gabata wani asari da al-Imam Ahmad ya ambata a cikin Az-Zuhd. Ana Allah, Allah ya ce ni ne Allah, idza raditu baraktu, idan na yarda na gamsu sai na sa albarka ma abu. Ba muna neman yardan Allah ba? To idan ya yarda da abu sai ya samu abin albarka. Walaysa li barakati muntaha, albarka ta kuma ba ta da iyaka. Idan Allah ya maka albarka, to albarkan ta dinga naso. Wa idza ghadibtu la'antu, ya ce idan na yi fushi da abu sai na tsine ma abin. Wa la'anati tudriku sabi'a min alwaladi, ya ce tsinuwa na kuma takan isa har kan ɗa na bakwai. Wannan asari bai tabbata ba, amma ma'anar da yake ɗauke da shi na Allah in ya yarda da abu yana sa mishi albarka, wannan umumat na abin da ya zo cikin Alkur'ani da suna sun tabbatar da haka. Walaysat sa'atul rizqi wal amali bi kasarati. Malam ya ce ba shine yalwan arziki, yalwan aiki, walwala da kwanciyar hankali da yake cikin arziki ko aiki bi kasaratihi, ta hanyar yawan arzikin ko yawan aiki ba shi ba ne albarkarsa, ba shi ne yawansa ba. Wala tulul umri bi kasarati shuhuri wal a'wan. Doguwar rayuwa, rayuwa mai albarka ba shine yawan watanni da shekaru ba. Jama'a mun fahimta? Ce shekaranka 80, shekaranka 70, shekaranka 100, wannan ba shine ke nuna shekarun masu amfani ba ne. Mana ya ce ba shi ba ne, yawan shekarun ba su ne ke nuna albarkarsu ba. Za mu zo mu karanta a gaba. Mala ya ce za ka samu mutum shekaransa 100, amma in an rere abin da yake mai amfanin bai wuce na shekara 15 ba, duk sauran ashiriri ta suka kare. Albarkar rayuwar, albarkar shekarun ake dubawa, amfanin shekarun ake dubawa, duniyarka da lahirarka. Amma in ka tara su ba su da amfani, ba su yi albarka ba. Malam ya ce walaisat sa'atun rizki, ba shi ne yalwan arziki ba, wal amali, yalwan aiki ba, bi kasaratihi, da yawansa, wala tulul umri, haka nan tsawon rayuwa, bi kasarati shuhuri wal a'awam, yawan watanni ko shekaru a yi ta ƙirga su. Walakin na sa'atar rizki bil baraka, walakin na sa'atar rizki wal umri wa tulal umri, yalwan arziki, yalwar rayuwa, albarkar rayuwa, bil barakati fihi, shine albarkan da ke cikin arzikin ko albarkan da ke cikin rayuwa. Jama'a mun fahimta? Albarkan da ke cikin rayuwar, albarkan da ke cikin arzikin shine ba tarinsa ba. Wa kad taqaddama, malam ya ce hakika ya gabata, anna umr al-abd huwa muddatu hayati.
Rayuwar mutum shine lokacin da ya gudanar da rayuwa a ciki. In an ce wane ya rayu na shekaru kaza, to waɗannan shekaru da ya gudanar da rayuwar a ciki ba su ne lokacin rayuwarsa ba? Wala hayata liman a'rada anillah, to ba wata rayuwa da za a ce rayuwa ce ga wadda ya bijire ma Allah. Ƙarya ne mutum ya bijire ma Allah kuma ya mori rayuwar, ƙarya ne. Jama'a mun fahimta? Malam ya ce ya gabata a bayanin da muka yi, anna Umar al-abdi, rayuwar bawa, huwa muddatu hayati, shine lokacin da ya rayu a ciki. Wala hayata liman a'rada anillah, to babu rayuwa ga wadda ya bijire ma Allah. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce duk wadda ya juya baya ma'ambatona alqur'ani, addini, sunna, fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ce zai gamu da rayuwar kunci. Washtagala bi ghairihi, ya juya baya ya bijire ma Allah. Wala hayata liman a'rada anillah, babu rayuwa ga wadda ya bijire ya juya baya ga Allah. Washtagala bi ghairihi, ya shagaltu da wani Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Washtagala bi ghairihi, bi ghairihi nan komai. Washtagala bi ghairihi kasuwa ne, washtagala bi ghairihi office ne, washtagala bi ghairihi noma ne, washtagala bi ghairihi mulki ne, washtagala bi ghairihi bautan wani Allah ne, washtagala. In dai ka juya baya ma Allah, duk abin da ka dukufa mishi kayi dukufan banza. Wannan abin zaka more shi ne in alakarka da Allah tana da kyau. Amma in ka bar Allah ka kama wannan, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tabaya'tum bil ina, idan har kuka fara harkar kasuwanci, yanzu kasuwancin ku ya kai har da harkar riba a cikinsa. Wa akastum aznabal baqar wa raditum bizar'i, kuka maida hankali makiwo da noma, wa taraktumul jihada, kuka ajiye jihadi da kazar-kazar don ci gaban addini. Sallallahu alaikum dhullan, to Allah zai dora muku wani kaskanci. La yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Ba ran da Allah zai daga wannan kaskancin sai ran da kuka koma kuka riƙe addininku. In dai ka sake Allah, duk abin da ka riƙe ka riƙe wahala. Duk abin da ka riƙe ka riƙe wahala. Malam ya ce bal hayatul baha'im khairun min hayatihi. Malam ya ce bari ka ji, rayuwar dabbobi ita ce mafi alkhairi akan rayuwar wadda ya bar Allah ya rungumi wani abu. Wadda ya bar Allah ya riƙe wani abu. Malam ya ce rayuwar dabbobi, tumaki, shanu sun fi alkhairi akan rayuwarsa. Ai ɗan adam ba shi da wata kima, ba shi da wata kima kamar alaƙarsa da Allah. Daga randa ya saki Allah ba shi da wata kima. Wa mai yuhinillahu fama lahu min mukrim. Addini, an shar'anta addini ne don ka tsare mutuntakanka. Kai mutum ne, to ka zama cikakken mutum. Sake addini kayar da wannan kiman ne, sai an zo an wayi gari tinkiyarka ta fi ka alkhairi. Malam ya ce bal hayatul baha'imi khairun min hayatihi. Rayuwar dabbobi ta fi rayuwarsa alkhairi. Fa inna hayatul insan, malam ya ce lallai rayuwar ɗan adam mutum, bi hayati kalbihi wa ruhihi, shine rayuwar zuciyarsa da ruhinsa, ita ce rayuwa. Idan an ce rayuwa mai daɗi, rayuwa mai daɗi ita ce kwanciyan hankali da samun natsuwa da gamsuwa. Shi yasa duk abin da Allah ya zo yake ambato game da jin daɗin rayuwar duniya, sai ya dinga cewa mata'ul hayatid duniya. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth. Sai ce Zalika mata'ul hayatid duniya. Wannan duka jin daɗin duniya ne. To jin daɗi a duniya a gangan jiki yake tsayawa, baya shiga zuciya. Don kaga wani ya zo ya tsaya da wata katuwar jip ana buɗe mishi, kar ka ɗauka wai ka fi shi damuwa. Don kaga mutum a babban gida na ƙasaita, wallahi wani rikicin da yake kansa in an ɗora maka ba za ka iya tafiya da shi. Da nama, da AC, da duk abin da za a ci a jiki yake tsayawa, ƙarya ne ya ba da kwanciyar hankali. Aiki na zuciya wannan dole sai alaƙarka da Allah ta yi kyau. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Bi zikirillahi tatma'innul qulub. Fa innal gina ginan nafs. Wadata ita ce wadatar rai. Malam ya ce fa inna hayatal insan, rayuwar ɗan adam, bi hayati kalbi, rayuwar tana tabbatuwa ne da rayuwar zuciyarsa, wa ruhihi da ruhinsa. Wala hayata li kalbihi, kuma ba zai yiwu rayuwarsa, zuciyarsa ta samu rayuwa ba illa bi ma'arifati fatirihi, dole sai ta san wanda ya kage halittarta. Jama'a mun fahimta? Ita zuciyar ba sakewa ba walwala, dole sai ta san ubangijinta. Wa muhabbatihi, abin sonsa, wa ibadatihi, da bautarsa, wahdahu shi kadai, wal inabati ilaihi, da kuma komawa zuwa gare shi. Alaƙarta da Allah shine zaman ka lafiya. Wa tumaninata bi dhikrihi, da natsuwa da ambaton mahaliccinta, wal unus bi qurbi, da ɗebe kewa da kusantansa. Wa man faqada hadhihi alhaya, duk wanda ya rasa wannan rayuwar, rayuwar zuciya, rayuwa ta ruhi. Wa man faqada hadhihi alhaya, duk wanda ya rasa wannan rayuwar, faqada alkhaira kullahu, ya rasa duk alherin rayuwa, ya rasa duk alkhairin rayuwa, ya rasa duk alkhairin rayuwa. Walau ta'awwada anha bima ta'awwada mimma fi dunya, koda ya musanya wannan rayuwar da duk abin da zai musanya daga cikin abin da yake cikin duniya duka. In dai mutum ya rabu da Allah, to ba shi dama. Jin daɗin da ake samu a rai wajen ƙulla alaƙa da Allah, duk abin da zai musanya wannan da shi a duniya bai isa ya samu wancan abin ba, bai isa ba, abin bai isa ya samu ba. Rayuwar ɗan adam ba ta samun yalwa dole sai zuciya ta samu yalwa. Idan zuciya ba ta samu yalwa ba, gangan jiki bai isa ya zauna lafiya ba. Ita kuma zuciya ba ta isa ta samu yalwa ba, dole sai ta kulla alaka da ubangijinta. Inda kuma wannan kwanciyar hankali da yalwa na zuciya mutum zai sake Allah ya je ya nemo wani abu da zai samar mishi da kwanciyar hankalin, malam ya ce in zai nemo duk abin da zai nemo a duniya, abin bai isa ya maye mishi gurbin Allah da ya rasa a ran shi ba. Jama'a mun fahimta? Walau ta'awwada anha bima ta'awwada mimma fi dunya, inda zai musanya da duk abin da zai musanya na abin da yake cikin duniya, bal laysat ad-dunya bi ajma'iha iwadan an hadhihi al-haya. Malai ce kai duniya baki ɗayanta da abin da ke cikinta ba su isa su maye gurbin alaƙarka da Allah da yake zuciyarka. Yalwan da za ka samu idan alaƙarka da Allah ta yi kyau, yalwan da zuciyarka za ta samu idan alaƙarka da Allah ta yi kyau, to idan ka rasa wannan alaƙa da Allah na zuciya da ruhi, inda za a dunkule duniya duka da abin da ke cikin duniya a baka, shi wannan abin da aka baka bai isa ya maye maka gurbin abin da ka rasa Na alaƙa da Allah. Jama'a, mun fahimta? Malam ya ce famin kulli shay'in yafutul abd iwadun. Duk abin da zai subce mabawa akwai substitute ɗinsa, akwai madadinsa. Duk abin da zai subce mabawa, a ce ya rasa abu kaza, to akwai canjin wannan abin. Wa iza fataka Allahu lam yu'awwid anhu shay'un albattatu albatta albattata. Ba abin da ya isa ya mai maka gurbin wannan. In dai ka rasa Allah, to ka rasa komai, ka rasa komai. In ka rasa alaƙa da Allah, alaƙa mai kyau, to ka rasa kowace irin alaƙa mai albarka. Malam ya ce wa min kulli shay'in yafutul abda iwadun. Duk wani abu da zai subce mabawa, abin yana da musanyansa, yana da madadinsa. Fa idza fatahu Allah lam yu'awwad anhu shay'un albatta. Ba abin da zai mai wa mutum gurbin ubangijinsa. Wa kaifa yu'awwadu al-faqiru bizati anil ganiyi bizat? Malam ya ce to wai ta yaya ma wani fakiri bizat zai iya maye gurbin ganiyi bizat? Ibn al-Qayyim kenan. Duk wanda ka gani a duniya, duk girmansa, shi fakiri ne bizat, ba shi da komai. Duk abin da ka gani ba shi aka yi. Bai rayu ba sai da aka ba shi nono, nonon ba nashi ba ne. Sai da aka ba shi kunu, nemowa aka yi aka bashi. Sai da aka saya mishi wando, sai da aka saya mishi riga, sai da aka koya mai turanci. Bai zama wani ba sai da aka taimake shi. Shine fakiri bizat, wadda ba yi da nashi sai da aka tallafa mishi. To wai yaya wannan fakiri bizat zai iya maye gurbin gani bizat? Shi kuma Allah na da komai, ba bashi aka yi. Wa huwal ganiyyu zurrahma. Shi wadatacce ne ta kowace fiska, ta kowace fiska, wadatacce ne ta kowace fiska. To sai ka maye shi da fakiri ta kowace fiska. Wallahu akrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Dole ka gamsar da kanka kowa fakiri ya zo duniya, kuma kowa fakiri zai koma lahira. Duk wani abu. To sai ka sake alganiyu bizat, sai ka riƙe alfaqiru bizat. Akwai batan basira ko babu? Akwai. Malam ya ce wa kaifa yu'awwadu alfaqiru bizati anil gani bizat? Yaya za a musanya fakiri bizat da gani bizat, wal ajizu bizat anil qadir bizat, gajiyayye kashashe bizat, wai kuma a maye shi da alƙadiru bizat, shi kuma mai iko bizat? Jama'a, mun fahimta? Yanzu kai kawai inda za a haɗa baki a garin nan, kowa a ce ya fita harkanka, sai ka galabaita, sai ka galabaita. Ka kalli rayuwarka, in ka ci abinci, wani ne ya niƙa, wani ne ya kawo gari ka saya, wani ya kawo hula ka saya, wani ya kawo takalmi ka saya, wani kowa a janye nashi a barka, ba za ta yi ba. To shi Allah kuma ƙadirun ne bizat, shi kuma ba wanda ya kawo komai, yake da komai. To sai ka sake shi, sai ka je ka riƙe wancan ajizu bizat, al'ajizu bizat. Jama'a, mun fahimta? Wal mayyit anil hayy alladhi la yamut. Sai ka riƙe matacce, ka bar rayayyen da baya mutuwa. Malam wai ya buga maka misali, duk ran da ka rasa Allah, to ka rasa komai. Duk kuma abin da ka riƙe, ko meye wannan abin, ka riƙe wahala.